Ta kasuwar dabbobi da ke bakin daga jirgi a unguwar Gandun Albasa da ke nan jihar Kano. Ciyaman na kasuwar Yusuf Ahmad Muhammad ya bayyana mana yadda suke fuskantar ƙarancin masu zuwa siyan dabbobin ba kamar da ba, inda ya ce dabbobin sun ninka kuɗin su wanda a baya suke siyowa.
Amma dai akwai canji sosai a cikin al'amuran harkar. Na farko dai dabbobin a yanda ake siyan bara kusan bana sun ninka kuɗinsu. Na ɗaya kenan. Domin matsalar ta faru daga ɓangaren abincin dabbobin zuwa kuma transport. Kasuwar da muke zuwa da mu siyo dabba, ka biya dabba 1,000 a kawo ma ita, to yanzu sai ka biya mata 10,000 a kawo ma ita nan kasuwa. To saboda haka wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa dabbobin komai yake tashi. Ga matsalar transport, ga kuma shi abincin dabbobin. Bara yanzu muna sayan buhu 4,000 buhun dusa, yanzu 20,000 ne cif ake sai da buhun dusar. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya causing ɗin tsada, kuma mutane muna ganin ko ba kuɗi ne a hannunsu ko me yasa har yanzu dai ba a shigowa sosai.
Shi ma Suleiman Muhammad Yahaya, PRO na masu sai da dabbobi da sarrafa nama ta jihar Kano kuma Financial Secretary na kasuwar Gandun Albasa, ya yi kira ga mahukunta akan su waiwayi 'yan kasuwa da kuma ma'aikatan gwamnati.
Abin da za mu yi kira ga mahukunta shine su gyara economics na ƙasa. A fito a taimaki 'yan kasuwa, aikace-aikace da ya shafi tituna da gadoji da abin da ya shafi kula da tituna, gaskiya yanzu kamar ba shine abin da ya kamata mahukuntan su mai da hankali a kansa ba. Su fito su taimaki 'yan kasuwa da kuma ma'aikata, waɗanda suke ma'aikata na gwamnati da wanda suke private organization, a taimaka musu wajen a inganta albashinsu, sannan su kuma 'yan kasuwa a taimake su a ba su basussukan da babu ruwa a ciki. Wanda a da baya idan kana da miliyan 2 za ka iya zuwa ka siya rago 10, 15, to yanzu bai fi ka siyo ƙwaya shida ba. To ka ƙwaya shida in ka zo in su ka siyar a shekarar, sai ka ga abin kuma ba zai iya ɗaukan nauyin iyalanka ba saboda makaranta da wani zaki ga haya yake, wani kuma ga kuɗin makaranta, responsibility ɗin da ya yi yawa, ma'ana ɗawainiya kai, ɗawainiya ta yi yawa.
Mun ji ta bakin wasu daga cikin masu siyan dabbobin, inda su ma suka koka kan yadda suka saba siyan dabbobin a baya da kuma yadda suka tarar da farashin a yanzu.
To duka biyu na zo siya, na zo na duba rago kuma na zo na duba sa. To amma gaskiya lissafin ya wuce yadda ake tunani. Saboda magana ta gaskiya, za ki ga ragon da ka siye shi naira 70,000, 80,000 bara. Bana sai ki ji ana magana naira 220,000, 210,000, 200 har 250. Sa kuma wanda muka siya misali wanda a bara an siya wannan san naira 300,000, bana sai ki ji ana magana 600,000, 700,000. Kin ga abin sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Abin da zan fara ƙorafi akan wannan abin, gwamnati ya kamata ta shiga cikin wannan al'amari. Domin rashin control price yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke damun mu a ƙasarmu. Domin kowa wish ɗin shi cewa ya yi abin da ya ga dama, ko da ya siyi wannan abin da sauƙi, yakan yi abin da yake so na son zuciyarsa. To kuma ba wai ita gwamnati ce kaɗai za ta kawo mana sauƙin abin da muke so ba, mu muke siyan abin nan muke ajiye shi domin biyan buƙatarmu. So amma sai mutum ya ɗauki abu ya ajiye sabida cin buri da irin waɗannan abubuwa. Ya ilahal alamina, yanzu ana ta abinci, yanzu wake ma kaɗai naira 170,000 buhunsa. Why not? Sabida haka ya kamata da ku 'yan jarida da gidajen jarida da kuma gidajen duk waɗanda ya kamata su enlighten mutane da gwamnati su sa hannu a ciki. Dabba yanzu talaka yana neman abincin da zai ci na shinkafa kwano 4,000, 7,000, ta ina zai iya siyan ragon naira 170,000? Wanda a shekarun baya da ta wuce na zo nan na siyi rago 40,000, yanzu naira 130,000.
Ƙarshen rahoton kenan, Fatima Yunusa Musa a labaran Rahma.